Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam, dan Allah ina da tambaya, meye hukuncin hoto a musulunci?" Kawai totally hotunan da muke sa kyamara mu ɗauka, tunda ya ji maganganun malamai akan haramcinsa da waɗansu hadisai, kuma ya gashi har malamai iya gani ana ɗaukan su hoto, bidiyo ma gashi duk muna yi. Ya ce to meye hukuncinsa a musulunci? Wannan tambaya ce mai kyau, ya kamata mu ba da lokacinmu mu saurari wannan bayanin da zai biyo baya bi idhnillahi ta'ala, wataƙila za mu sami yaƙini da kuma fahimtar ya mas'ala ɗin take. Yasa na kafe wannan bayanin da malamai suka yi, aƙalla kafin in na karanto hadisin da yake ishara da haramcin hoto. Da farko dai akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ashaddan nasu azaban yawmal qiyamah rajulun qatalahu an-nabi aw qatala nabiyyan wa imamu dalala wa mumassilil mumassala. Annabi ya ce mutane da suka fi kowa samun tsananin azaba a lahira kala uku ne. Na farko sai ya ce rajulun qatalahu an-nabi aw qatala nabiyyan. Na farko dai shine mutumin da ya kashe annabi. Duk wanda ya kashe annabi, ko ka samu wani malami a zamaninka wanda yake yaɗa addinin Allah, wato magadan annabawan kenan, sai ka kashe su. Irin wayannan sun fi kowa samun mummunar azaba a lahira. Na biyu, annabi ya ce wato yawa irin dai wannan mutanen da suka kashe annabi, ko kuma wanda annabi ya kashe su da hannunsa. Idan aka ce ka kayi laifin da annabi da kansa ya kashe ka, to kana cikin mutanen da ka fi samun tsananin azaba. Saɓanin abin da muka ji jahilai suna cewa wai in annabi ya kashe ka da kansa ka yi shahada, wannan kuskure ne. Sai kuma abu na biyu, annabi ya ce daga cikin mutanen da suka fi samun azaba mai tsanani a lahira, sai ya ce wa imamu dalala, wato imamu dalala kaman jagora akan bata, wata harka ta bata a ce kai kuma kai ne ma oga a cikinta. To wannan shine na biyun mutanen da suke samun wulaƙantacciyar azaba a lahira. Kamar misalin imamu dalala, jagora akan bata, kamar misali a ce irin event center ɗin nan inda ake zuwa a raye-raye, a yi fitsara, a yi bidiyo, a tura. Idan har mun yadda wannan abin ɓata ne, to sai a ce kai kake jagorantar abin, ko dai kai ka gina hima, ko kuma wataƙila ma kamawa ake da tsada, kai ka ɗauki alhakin biya, ka ce kai gudunmawar da za ka bayar, kai ka biya wannan gaba ɗaya. Jagora, ko kuma kamar harkar ta'addanci, a ce kai ne kwamandan su, ko dai kaza, irin su Shekau kenan, irin su Turji, jagora dai akan ɓata. Ko wani gidan kallo da ake abin da ba daidai ba, ka zama kai ne ma mai gidan kallon, imamu dalala dai. Ko wata harka ta bid'a, ta shirka, ka zama kai ne shugaban ɗariƙas, jagora akan ɓata. To imamu dalala dai shine mutum na biyu da annabi ya ambata cewa su suka fi samun tsananin azaba a lahira. Sai na uku na ƙarshe sai ce wa mumassilil mumassala, wa mumassilil mumassala, kamar da mai misalta halittar Allah, da mai misalta abin misaltawa, wato halittar Allah ya ka misalta ta. Kaga a nan ne hoto ya zo, wanda zai misalta halittar Allah, ya kwaikwayi halittar Allah. To malamai shine suka yi maganganu a nan, ya ne kwaikwayar halittar Allah, ya waye mumassali mumassala? To shine malamai a nan suka yi saɓani, saboda akwai hadisin Ummuna Aisha, gashi nan ka duba rubutun nan da yake wucewa, wanda annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallam cewa ya Aisha, ashaddun nasu azaban yawmal qiyama alladhina yubahuna bi khalqillah. Ka gani ko? Lalle daga cikin mutanen da suka samun tsananin azaba a lahira akwai waɗanda suke ƙoƙarin kamanta halittar Allah. To a nan idan ka duba wannan sharhin da na ɗan datso daga cikin maganganun malamai, sun raba kwaikwayar halittar Allah kaso uku. Na farko shine wanda za a sassaƙa kaman gunki. Sun yi ijma'i cewa wannan haramun ne, kuma shi zai fara amsa suna a wancan maganar da annabi yayi. Na biyu sai suka ce akwai kuma wanda yake zanawa, wanda za a yi irin masu art ɗin nan, wanda zai zana ma, za ga an zana hoton ɗan siyasa, kana kallo ka san eh wannan wane ne, kuma zanawa aka yi, ba da kyamara aka ɗauka ba. Wannan ma mutlaqan malamai, in dai abin da ka zana mai rai ne, ko kifi ko kaza ko kaza, kana cikin wanda Allah zai ce sai ka busa musu rai a lahira. Wannan ma malamai sun yi ijma'i haramun ne, iya cikin waɗanda a lahira za a ce sai ka busa man rai. Na uku inda malamai suke saɓani.
Shine hoto wanda ake ɗauka da kyamara a yanzu. Gashi nan za ga wannan sharhin da na kawo ma a bayana, gashi nan za a gani sun yi magana da can layi na biyun ƙasa cewa at-tasawiru, wato at-tasawir ɗin da ake magana, hoton da ake magana na saɓani shine kamar suka ce me al-photographiya, hoto da za mu ɗauka da kyamara, shi ma wannan yana cikin. Malamai da yawa sun tafi akan cewa wannan hoton da muke ɗauka da kyamara a yanzu baya cikin wancan abin da hadisi ya zarga, domin hoton da za a ɗauka da kyamara ba kwaikwayon halittar Allah ake ba, halitta Allah ɗin ake ɗauka kai tsaye. Shi yasa ma za ka ga ya fi kowanne kyau. Duk yanda ka iya sassaƙa hoton mutum, duk yanda ka iya zana hoton mutum, ba za ka iya zana shi kwabo da kwabo kamar yadda kyamara take ɗauko hotonsa kwabo da kwabo ba. Magana mafi inganci, hoto na kyamara ba haramun ba ne ba. Wassalamu alaikum.